Wasu mutanen ba su son gaskiya. Duk lokacin da suka ji Fuad Umar kuma ya yi sallama, shi ka gan sun firgita domin sun san zai zo ya fada gaskiya. Brother Ibrahim, kai kuma kana tare da mu. Ina ce maka salamu alaikum, barka da wannan lokaci.
Wa alaikum salam, barka da warhaka.
Brother Ibrahim, da zo mun zo mu yi magana kan wannan episode na open discussion, inda na yi magana, kai kuma ka yi magana, amma dai ina ce 99% mutanen da suka saurara wannan maganan mu da zun sun ce na fi ka gaskiya. E, 99% kenan. E, ina ga maka gaskiya nake ga maka, ai mun zo mu faɗi ma juna gaskiya ne. Sai nake ga maka 99% wai na fi ka gaskiya. Me firgitar da kai? Me firgitar da kai?
Ah, to ai abin ne ya ban mamaki, dubi da ka faɗa na faɗa, kuma a ce 99 su suka ce kafi na gaskiya. Duk da ma akwai wata matan da ita ma ta rubuto, ta yi magana game da Dr. Tauhid, ta ce menene yasa aka kafe hoton shi ana maganan maluma masu aikin yi. Na ce to, shi dai an san shi akwai ayyukan da ya sa a gabansa yake ya bambanta da wasu maluma. Amma dai bari mu shiga cikin program ɗin a faffasa a ji al'amura ɗin, Brother Fuad.
Wannan baiwar Allah da ta ce me yasa aka ba nuna sauran malaman ba, ka nuna Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi mai lakabi Dr. Tauhidi. A baiwar Allah, amsanki sauƙi ne. Kaga in za ka faɗi wani abu, ka yi faɗi abin nan bisa kan wanda kana kai da kanka kana ji kamar maganan nan gaskiya ne, ya tabbata kan me shi. Ka gane ko? She ka faɗi. Kamar ce Dr. Idris Abdulaziz mai lakabi Dr. Tauhidi, wanda yake duk duniya lakabin shi kenan. In na ce maka malami ne mai sana'a kuma bai ci da addini, tsakanina da Allah Azza wa Jal, na yarda da wannan abin na cikin zuciya na. Kai kuma Brother Ibrahim, kana nan on the grounds in Nigeria. Wannan magana kuma ka san gaskiya ne, bai ci da addini, mai sana'a ne kuma mai ba matasa ma aikin yi ne. Wannan magana haka ne ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne, Brother Fuad, kamar ni kaga ina Bauchi ne kuma na san Malam Idris for long. And then ma'aikaci ne wanda yana sana'a, gaskiya ne yanda ka faɗa. Malam Idris manomi ne wanda na san gonakin shi a zahiri, ba wai a baɗini ba. Na san inda yake kasuwanci, na san makarantar da yake da shi. To kamar shi kaga zan iya fitowa direct zan faɗa al'amura da yake yi wanda yake taimakon al'umma ma, ba wai karan kansa ba. Mutum ne mai sana'a. Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne wannan, a zahiri nashi ya bayyana.
Allah ya
Sai dai akwai sauran maluma ma wanda su ma suna kwatanta kusan irin nashin.
Kamar suwa, kamar suwa? Ni dai ban san su ba. Kagan tun da kai ka sama wasu kuma da suke sana'a ba su ci da addini, kira muna suna ɗaya ko biyu ko uku haka domin a san kaman an balance abin. Amma ni ne Dr. Tauhidi nashi na verified, kai kuma ka ce ka san abin ido da ido, bai ci da addini, mai sana'a ne. To ka gani, to yanzu wa kuma za ka kara sunan wa kuma?
To yanzu Brother Fuad, wanda na sani ido da ido zan bayar ko a Bauchi ko kuma a Najeriya wanda
A wanda ka sani kake da tabbas, kake da tabbas, kake da tabbas kan me shi shine, ba wai za ka zo ka kira sunan wasu fatalwa fatalwa ba.
Ba wai maganan fatalwa fatalwa ne, Brother Fuad. Akwai su Malam Tijjani Guruntum, shi ma a Bauchi yake.
Yana sana'a.
Malami ne wanda an san shi yana kasuwanci, yana sana'a, wanda shi ma yana da makarantu wanda ana koyar da ɗalibai, ana samun alheri, kuma yana noma shi ma a ciki. To ka gani shi ma mutum ne mai sana'a. To ɗaya kenan. Idan kuma muka je ɓangaren wato maluma na Tijjaniya, akwai su da yawa wanda su kan an san kamar manoma ne ma, su Kabiru Arabi da su Ali Tsahe.
Kuma kenan?
Wayannan maluman suna nan daga Bauchi, Broda Fuad, malaman Tijjani.
Balarabe ne?
Ba wai Balarabe ba ne, Broda Fuad, lakabi ne, suna ne.
Yana jin larabci ne ko dai da aka ce maka Arabi da ya kamata kana jin larabci da kyau. Yana ji ko dai dan ya manyan wani ne?
A'a, yana ji sosai sosai, Broda.
To shi wani sana'a yake yi?
To ka gani.
Duk wayannan sana'a iyaye da kakannu, wato noma da aka gansu duka noman nan dai da aka sani suna noma.
Brother Ibrahim, ban karɓan wanga da kake faɗi wanga, ina dai jinka ne, amma ba zan aiki da shi ba. Domin
To kaga idan akwai Disina, kowa ya san Disina babba ne a cikin Izala a Najeriya ma, kuma mai faɗa a jini ɗan kasuwa ne sosai, wanda akwai duk wanda a Bauchi idan ka ce masa yana da makarantu, idan aka ce Broda Fuad mutum ɗan kasuwa, ai kasuwa akwai abin da ba sai akwai abubuwan da za ka yi services.
yana A'a, wani abu yake yi sayarwa, me yake?
Yes, kaman kayan, kaman misali provision shinkafa, Disina da gan shi yana sayan trailer trailer na abinci yana sayarwa. Na'am. A dai kuma babban ma'aikaci ne kama a aikin gwamnati, za ka gan shi lecture, akwai lecturori yanzu, akwai kuma ma'aikata wanda za ka gansu su aikin gwamnati suke, lecturori ne a makarantun gwamnati kamar universities ko college of education suna. To kaga su ma wa'annan duka da a ce menene, suna da sana'an yi wanda suna samun abinci. Kaiwa kaman kuma Isa Ali Pantami, shi ma kaga za a iya cewa na da sana'a, tunda da lecturer ne. Eh, lecturer ne, wato malamin university ne a ATBU, kowa san university daga Bauchi, Abubakar Tafawa Balewa University, wanda har ya tafi Madina da sauransu, duka yana koyarwa kafin ya tafi wa'annan siyasa da aka ba shi minista. To kaga Broda akwai irin su ɗaiɗaiku wanda za a iya cewa suna da sana'a. To dai wasu nasu ya fi na wasu, akwai kuma wayanda suna haɗa sana'an da wasu al'amura, wasu kuma za ga zallan karatun suka riƙe kawai, ba sa sana'a. To shine wato inda ake ɗan samun wato bambancin ɗaya biyu kenan a cikin wato maluma ɗin kenan.
Wato na gode maka, Brother Ibrahim, Allah saka maka da alkhairi. Kaga wanga mutanen da ka lissafanga daga Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda aka san shi da lakabin shi Dr. Tauhidi duk duniya. Wannan kuma ina son ku sani, ba zancen Bauchi ake yi ba, ba zance arewacin Najeriya ake yi ba, ka gane ko? Ba kuma Najeriya ko West Africa ba ne, duniya gaba dai. Dr. Tauhidi mai sana'a ne, kuma Sheikh Disinan nan kuma shi kuma gaskiya wani ya tabbatar ya ce magana ka gaskiya ne, shi kuma yana sana'a. To wanga mutane masu sana'an nan duka, in ka lura ka ga wani alama ma, alaman cikin alamomin in suka zo suka bayyana kan video, kan social media ne za su yi magana, ba ka gan inda suke roki-roki wani bara-bara ko suna yi, ka gan?
A'a, ba sa yi.
Ba sa yi. To ka gani, shi yasa wa'anda kake gan kuma suna zuwa suna kara kara roko-roko da baran nan, su kuma an san sahunsu. Wannan magana gaskiya ne ko karya ne, Brother Ibrahim?
Brother Fuad, gaskiya ne. Wato maluma masu sana'a kan fa daban suke, ko yanayin karatuttukan su da ga sun fi tsayuwa akan gaskiya da kuma faɗan ita gaskiya ɗin ba tare da shayin wani abu ba. Ko kaga yanzu idan mutum bai da sana'a yana tunanin cewa za a ba shi wani abu, ko riga ko waya ko mota. To in gaskiya ta biyo ta kan wannan wanda zai ba shi wannan riga ko mota ɗin, to zai karkatar da wannan gaskiya ɗin ne. Shi yasa zaka ji ana cewa akwai maluman gwamnati, akwai maluman 'yan siyasa, akwai maluman kuma masu kuɗi. Wato su ba za su taɓa taɓa wannan ɓangare ɗin ba domin su suke musu komai. To shine abin da za ka ga suna shashafa kansu in suka zo abu ko da ya biyo a gaya musu gaskiya, to ba za su taɓa gaya musu wannan gaskiya ɗin ba. Ka ga malami kawai ana ce masa free falo ma, za ka ji yanzu haka akwai malaman da za ka ji ana cewa wani ai malamin gwamnati ne. To kaga malamin gwamnati kuma yana faɗan wa gwamnati ne abin da take so. Kuma yawanci wayannan maluma masu sana'a ɗin za ka gan su yawanci gwamnati ba ta faye yin mu'amala da su ba, sabila da menene? Suna gaya mata gaskiya, suna gaya mata duk abin da ya kasance, especially ko akan kansu ko akan talaka. Za su fito su ce ma gwamnati wannan abin da aka yi ba daidai ba ne. To In ma su ransu ya ɓaci, to dama an san ba za su zo neman wani abu ba, balle su ce za mu zo neman kujeran Makka ko kujeran umra, in suka zo sai a hana su. To kaga dalilin da yasa kenan sukan iya fitowa su faɗi gaskiya a duk inda take. A Najeriya dukkan mu, Brother Fuad, mun san irin wa'annan maluman, a kowane jiha akwai irin su ɗaiɗaiku da ba a rasawa, wanda da ka ga suna fitowa. Kuma in ka duba, Brother Fuad, yawancin wa'annan maluma wa'anda suke da sana'o'in ko kuma suke faɗan gaskiya, da ka ga ma a yanayin kayan da suke sawa, da ka gansu ba wasu mutane ne masu alfahari na wajen nuna isa ba.
People, gaskiya ne.
Yes, maluman da suka fi sa wannan nuna kaya da sauransu, da ga su ne maluman gwamnati wanda Ba su da sana'a, su suka fi irin wannan shige-shigen kayayyaki ɗin da sauran hawa wasu abu na alfarma ko kuma gasan gina gidaje.
sana'a ba su gaskiya ne.
To dai su ɗin ne suke faruwa. To amma sai dai ni, Brother Fuad, inda na fahimu tare da kai shine ni ina akwai maluma da almajirai ko mabiya sukan kawo musu kyautan abubuwan yau da kullum. To kaga wa'annan kuma bara a ce musu masu ci da addini ba ne, da iya cewa wannan albarkan karatun su ne ya kawo musu, wato albarka.
Duba, duba, saya wurin, saya wurin.
Na.
Saya wurin nan, domin kai ka zo kai buɗe wani dabara ne a ji a kara ci da addini. Abin da ka zo kake ƙoƙari ka yi kenan. Ba zan bar ka buɗe wannan hanya ba. Wai an kira a zuwa baka kuɗi da wani abu domin albarkan karatun da sauransu. A'a, malamin da ya san ciwon kanshi, ya san abin da yake yi, ya san yana da sana'an yi, in ya gwada maka karatu, karanta Alkur'ani, sai ka zo ka ce za ka bashi wani abin da inda yana da sana'a bai karɓa, ya ce je ka ba masu buƙata, talakawa wanda yake suna da jarabtocin da ke hana su aiki. Amma wani anya da kake faɗi, wanga malami aka buɗe wani anyan nan, za a bi wurin na fara ci da dini da suna wai an zuwa karɓi, an kawo muna kyauta domin albarkan karatu. Wani magana kuke yin ya kuke haka, Brother Ibrahim?
To ai, Brother Fuad, abin da nake so ka fahimta shine Shi malami ba lallai ne zai fi dukan ɗalibansa kuɗi ko wadata ba.
Na'am.
Abin da nake nufi a nan shine a cikin almajiran da shi ɗalibin ne malamin ne yake koyarwa, da ga wani Allah ya masa arzikin zakka ko kuma Allah ya masa kuɗin da zai yi kyauta a ce a ba wa fakirai ko miskinai, zai zo ta hannun malamin nan a raba. Malamin nan zai raba ya ce, eh, na san wane da wane, ko kuma ina da makaranta dama kaza, a kai wannan kuɗi wurin. And then kuma a cikin ɗaliban nan wani zai sayo mota ce ya ce zan yi wa malami na kyauta, na siyo mota mai tsada ko na siyo shadda, riga da babbar riga mai tsada ko waya mai tsada, barin kawo malami na albarkacin karatun da yake nan ko koyar da ni da yana, barin kawo. To yanzu idan malami ya sa wannan kaya ɗin ko ya hau wannan mota ɗin da aka basa kyauta ɗin, sai a ce malami ya ci da addini?
Isa malamin ba saboda Allah yake koyar da Qur'ani nan ba ne, yana yi ne domin a zuwa bashi suturan da zai sa, ko mun fahimce ka daidai?
A'a.
Kaga wannan magana kake nan.
Ai tambaya
Abin bambanci, eh, na ji, amma bambanci yadda kuke tunani zamanin ga da zamanin manzon Allah ke da. Zamanin manzon Allah, bin da ya gano addini duka ana yin su saboda Allah ne fawo. Ana yin shi ne saboda Allah ya saka. Amma gashi kun zo da lissafi wai albarkan karatun ya kamata a kawo ma malami kaya isa, a kawo mishi manya-manyan nama. Abin da kake faɗi wanga ba sunan manzan Allah ba ne. Ina kuka fito da shi? Eh, ina kuka fito da shi?
Ba wai malamin ba ne, ba wai malamin ba ne ya tambaya. Ai Brother Fuad, a wa'azuzzuka da ake mun shasha jin maluma a Najeriya din, wani za a bashi kyautar mota a wurin zai duba wani alaramman shi ce, "Alaramma, gashi na ga kai baka da shi, na baka kyauta."
Waye wannan? Waye taba yin wannan? Waye wannan ka gani?
Sheikh Mahmud Gumi na sosai, na a tafsirin Sheikh Mahmud Gumi, baban Dr. Ahmad Gumi na wannan sosai an faru, an kawo masa sabuwar an kawo masa sabuwar mota.
Shi dai gaskiya wanda Bai son duniyanci. Na'am.
Baya so. An kawo masa kyauta sabuwar mota, ya yi kyauta da shi. Akwai irin wayannan malama, Brother Fuad, Ba su ƙarewa ko ba su da yawa. Na sani akwai malaman da ba su san duniya.
Kai baka gyara ba. Ya kaje kana kawo wannan kwatanci zamanin da da nisan ga malamai mu da suke nan sun ga wa kaga yayi wannan, kawo cikin su ɗaya mana inda aka kawo mishi mota ya ce Allah ran makari mota na baka, kawo ɗaya domin su kuɗaɗen da suke ci kan addinin nan ai yafi ƙarfi wannan zamanin da ka tafi, kawo ɗaya nan.
To ai Brother Fuad, to Yanzu haka a wannan lokacinmu da ake wannan zamaninmu akwai shugaban Izala na Jos, Sheikh Sani Yahaya Jingir, akwai wa'azinsa da na taɓa ji. An kawo masa kyautan mota, ya ɗauka ya ba wa Sheikh Sambo Rigacikun mataimakinsa, ya ce ya ɗauki mota. Kaga duk wa'innan manya ne, shi Sambo Rigacikun shine mataimakinsa wanda ke zama mataimakinsa. To kaga
Waye zo ba Abincin marmari nake cin yau. Kuma ni na ci da kuɗi na.
To kaga ni
Waye ba da wannan tarihin nan?
Ai kai ma yanzu ba mu san cewa wannan abincin marmari da kake ci ko wani
Waye ba da tarihin? Da kuɗi na sai. Yanzu ga naramai da suka yi fushi da ni sun san in na karɓi aiki ya same ni. Ban karɓa. Kai da kanka ka san in na karɓi aiki ya same ni.
To amma
Ba zan kai zai yi ba.
Yanzu Brother Fuad, ma ɗalibi ya kyauta wa malaminsa haramun ne?
A'a, mu koma kan Sheikh Yahaya Jingir. Ka ce shi ya doki mota ya ba
Yes, a wa'azi sosai. Na ji Inda da bakin shi ya ce.
Waye faɗi? Shi da bakin shi ya fada?
Shi da bakin shi, shi da bakinsa, shi da bakinsa, shi da bakinsa ana wa'azi ya ce an kawo mu kyauta, na manta, ba zan iya tuna wanda ya kawo masa kyautan ba.
Sheikh Abubakar a Mahmudu Gumi shi ma bakin sa ya faɗi ko dai wani ya faɗi?
Sheikh Mahmud Gumi? So sosai ana wa'azi da bakin shi sosai.
Sheikh Mahmud Gumi ya faɗi.
Yes, da bakin shi ya faɗa. A wurin ya ɗauki moki ɗin ya ba mu wani.
Kana da domin ni da gaskiya na fi so abin wani ma ya zo ya faɗi, kada kanka zo kana faɗi wannan kamar akwai wani self glorification.
Shi ma wanda Sai dai duka da insha Allah zan bincika zan tura maka su tunda na gan su a bidiyo ne.
Ko Sheikh Sheikh Mahmud Gumi in shi da kanshi in shi da kanshi ma ya fito zo faɗi wannan, shi dai ya za faɗi ne domin ya encourage mutane, amma in ba ka ba akwai wani sense of self glorification ciki, wani abu ne da yake ya bari ka kaman you trying to show kaman kana da so pious.
Zan tura maka su. da shi
I don't know the intention, amma dai in dai ya yi ne alkhairi ne wanda bai da shi kai mishi.
A lokacin ana recording ne event ɗin ya faru, ai a public ne aka kawo kuma public suka bayar.
Yanzu ka kawo Yanzu ka kama wannan kuma Shi kuma Sheikh Yahaya Jingir kuma a public na ana yin abin nan ne ya fada ko dai ya faru ne sannan zo na fadiwa?
a public. Shi ma a wurin ne aka bashi kyauta, aka ce malam gashi an baka kyauta, ya ce wani gashi kai ma na baka. Shi ma a public ne duk abin ya faru.
Gaskiya ya yaki. In dai haka
Dukansu a public ne aka kawo, ba wai a ɓoye, ana taron wa'azi ne sai aka ce malam gashi an baka kyautan mota kaza, sai ya duba a wurin shi ma ya ce to kai ma malam wani gashi na baka kyauta, kai kabbara aka wuce.
To amma Abin da zai burge ni sosai ne shine kada kanka ka sai motar da kuɗin ka ka ba alarama, wannan ya fi. Amma dai yan siyasa suka kawo maka mota suka ce ka doki ka ba alarama, ladan ka rabi ne, rabi ne, rabin lada ne.
Eh, to amma dai Brother Fuad ya yi ƙoƙari. And then kuma ai kamar yanzu akwai maluman da muka san wanda za a faɗa ba wai sun ce a faɗa ba, kamar ni ina Bauchi, bari in ba da misali da shi Dr. Tauhid, wanda idan aka zo maganar raba abin da ya shafi zakka ko wani abu. Brother Fuad, ni na san wanda yake ba da zakkan 2,000 1,000 a Bauchi. Da a je anguwa guda ne a dinga bi gida gida ana raba 2,000 1,000 zakka kenan. Kuma kaga ba abin da Allah ya ce a ba da zakka ne ma wanda shi ma zai iya cirewa in wani shekara ya faru. To Dr. Tauhidi duk da ni bai faru da ni ba, amma wanda ya faru yana masallacin na ya faɗa kuma na yarda da shi, raba zakka wanda zai ɗauki kuɗi ne mai yawa ya ba wa mutum ɗaya ko mutum biyu ko uku, kuma wanda ba ma ya san shi ba. Yes, kuma ba ma ya san ka ba, kawai idan ya shigo masallaci in zai raba zai ce wane da wane da wane kawai na wannan sahu ya ɗauki ya ba mu wane, ya ba mu wane, ya ba mu wane. To kaga an shaide shi da yin wannan al'amari ɗin.
To kaga aiki ne na menene alkhairi. Akwai maluman da yanzu a Bauchi in da ka iya rantsuwa ka ce baka taɓa sanin masuwa suke ba da zakka ba, sai dai su ce a kawo zakkan ma. Kuma kuɗin sun ya kai su cire zakka. To ka gani? To ba sa cire zakka. Ko a ce ma malamin da zai iya taimakon katon na taliya guda ɗaya a Bauchi ba za ka san shi ba. Amma Dr. Idris, duk da abubuwan da yake tsakanin shi da wasu daga cikin mutane a Bauchi, duk ƙiyayyansu sukan fito su ce yakan iya yin taimako ko mutanen anguwansu, kuma ba wai shi taimakonsa ya san ka ko aka yi ɗalibinsa da sauransu ba, yana ba mu buƙata abin da yake so. Ni mutumin Bauchi ne, na san wannan fulon Dr. Idris, ba wai ni almajirin shi ba ne, amma in gaskiya ta zo da a faɗe ta, shine magana na a faɗi gaskiya.
Ya Ai kana ji.
Akwai maluma wanda za ga
Wato abin da ke da interesting shine wannan da suke ci da addinin nan kan Facebook, kan TikTok da sauransu, wannan so-called malamai, maluma masu ci da addini, shaninsu ba haske, yana da bankunya. Sun kaskatar da kansu domin wannan rayuwa da wanda ake gwada irin impacting da malamai da Allah ya taimake su suke taimaka. Wasu kuma ba su fata su masu je su yi sana'a, su kuma su yi su taimaki talakawa kamar yadda wa'anga bayan Allah suke gwargwado suke taimaka. Sai dai kullum sun mika hannu sun ce a kawo. Kaga manzon Allah kuma ya ce wanda ke bayar wannan baka hada shi da wanda ke zuwa mika hannu ya ce ba ni. Shi ta in suka fito suna jayayya suna magana, ya kamata su yi ma kansu adalci, su san kamar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda aka san shi duk duniya aka Dr. Tauhidi, da shi da su sahunsu ba ɗaya ba ne. Wannan gaskiya zancen kenan, Brother Ibrahim, in ka ja ka ja.
Wasu daga cikin su, Brother Fuad, ba ra'ayi kuɗin koro ba. Wasu su, Brother Fuad, ba ɗaya ba ne. Amma wasu su kan suna ɗaya da shi, Brother Fuad, don akwai wayanda masu taimako ɗin kamar sa. Akwai wayanda kuma ma sun fi sa.
Wa'annan suna ciki, waɗanda suke yin kamar yadda shi muke su suna ciki. Amma wanda suke zuwa suke mika hannu su ce a bayar, a kawo, a kawo, a kawo. Wannan yanci da addini ne kan social media kowa san su. Malami ɗaya ka gan shi ya buɗe bank account 10, amma bai da sana'a. Aka tambaye shi daga wurin banking, wani aiki kake yi? Waya shi bai aiki, amma shi ya buɗe wani ƙungiya ne ana tura mishi kuɗi da kasan waje. Zuwa bin kunya, baka aiki.
To, ai taimakon addini da yana da kyau, to amma kuma ci da addinin gaskiya shine ayan tambaya yake kai, wannan kuma babu kyau din.
Duk wanda ka
Kowane malami, dukkan annabawa ma suna da sana'o'i, balle shi wato malami ya kamata ya zamto yana da wani abun yi wanda zai dinga taimakonsa da shi da iyalansa.
Duk malami duniya gaba dai, musamman kuma Najeriya, in ka gan shi bai da sana'a, to ka ce ni Fuad Umar na ce da addini yake ci.
To amma zamani ne,
In dai bai da sana'a, malami da addini yake ci.
Brother Fuad, ai zamani ne ya zo yanzu, shi kanshi social media ɗin nan da ake yi fa, akwai sana'o'i da yawa da ake yi fa akan social media din. Da ya yiwa, Brother Fuad, na kan social media din suke yi, ba wai sai mutum ya je gona ba ne ko ya buɗe shago shine yanzu fa sana'a. An ci gaba da yawa, Brother. Wani da daddare awa 2 awa 3 zai yi kasuwancinsa. Mu ba mu san cewa yana wannan sana'o'in ba. To hala majoratin wasu maluma din sun koma digital kasuwa ne wanda mutane ba sai sun gansu ba.
Wannan duka karya ne. Mutum da za ka ce kana sana'a kuma ka zo kana bin mutane cikin WhatsApp group ka ce su sai maka littafi, za ka zo ka yi wazi da shi, kai mai ci da addini ne. In dai kana yin aikin Allah ne, she gaskiya ne kana da sana'a, misali kuɗin sana'an kan nan naira 10,000, cire ka sayi littafi da shi. Amma la she ka zo ka yi bara bara bara, ka je ka yi wannan ka ce za ka sayi littafi, anyan sata na anyan yaudara ne. Dukkan su muna da su daga arewa, kuma kai ka sani. Shi yasa ka bar try kana son ka cover up. Ka gane?
Eh to, ba kwaba din ba ne, Brother Fuad, na san akwai masu ci da addini din suna nan. To, amma shi fannin da awa fa, Brother Fuad, ba yiwa da dawa.
Mu Hausawa haka muke faɗa, da'awa ba yiwuwa sai da dawa. Idan malami bai ƙoshi ba, ba zai taɓa yiwuwa ya yi da'awa ba. To yanda malami dai ƙoshin ne, to shine to mutane ana cikin duhu na jahilci.
Saurin kace malami bai koshi ba, bai yi da'awan da kyau.
Ba zai yiwu a yi da'awa da kyau ba.
Sahabban manzo Allah suna zuwa filin daga da yunwa, ba ci abinci ba, man ja sai mu musulunci a yi fada. Ba ka san wannan ba ne. Ka zo kana batun nama, kana batun kifi, kana batun kwai, ko da abinci, ko da abinci. Sahabbai suna zuwa su je su yi fada, su saya su yi ma addini hidima da yunwa. To yanzu kai ka zo kana ce za ka ba da excuses, ba abinci ba yayi da a wannan. Ya sun sahabban suka je yaki da yunwan nan. Ya kuke ba ku faɗin gaskiya?
Yanzu Brother Fuad, mutane ba su da lokacin buɗe littafi su yi research su gane cewa farillan alola guda nawa ne, in sallah ta ɓaci ya za a gyara, ya ake sallar roƙon ruwa, yaya ne ake gyara aure idan an yi shika da sauransu.
Kaka barin ce kamar ka zama ejentoci wannan malaman nau ya ci da addini nau.
Su malaman nan su suke ɓata lokacinsu, wani lokacin za su yi ma kusan sati suna library suna bincike, suna duba fatawan maluma, su duba Bukari me ya ce, su duba Kurtubi me ya ce, su duba Nisa'i me ya ce, su zo su haɗa su yi compare and contrast.
ba aiki,
Yaushe suke da lokacin tafiya gona ko lokacin tafiya kasuwa? In dai har suna so su cire mutane daga cikin ƙangi na jahilci ko rashin sani. Kaga ya kamata yi mutane su kuma su saka musu da kawo musu abun da za su riƙe iyalansu.
Ibrahim, Brother Ibrahim, saya wurin. Saya wurin. Duka wanga malaman ga in ka ce wai domin ba su da lokaci su je noma domin suna bincike. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun kashi bincike? Tambaya nake maka. To shi kuma hidiman da ya yi na sana'a, cikinsu akwai gona, dun da ya fi su bincike yana zuwa ya je ya yi wato hidiman addini, ya yi kuma sana'a. Sai sa me kake son ka faɗi ga?
A ni ba mu ja akan fiyayyen halitta da sahabbai duka sun yi sana'a ba. Ai Brother, su ɗin ma Brother, ba wai na ce ba su sana'a ba ne. Abin da na ce dai shine idan suka yi dedicating kansu akan wannan aiki ma Allah ɗin, to mutane kuma za su iya taimaka musu su ma ta ɓangaren mene?
Ah, ka janye maganar da kace wai tunda ga shanin research na bincike abin da za a koyar da al'umma, su ba su da lokaci su je su yi noma da sauransu. Janye, don manzo Allah ya fi su bincike, manzo Allah ya fi su research, amma yana zuwa kuma ya yi hidima addini. Janye wannan maganar nan ka huta. Janye, janye.
To yanzu Brother Fuad, tafiye-tafiye da ake yi da wa'azuzzuka da yanzu da an ci gaba, yanzu da je jihohi ana buƙatar mota, ana buƙatar petrol, mai da da a zuba, and then in a waya da su yi suna buƙatar data, suna buƙatar wuta da za su haska da sauransu. Abin da yi wa maluma yawa in dai har ba a kawo musu taimako ba. To ni a tun gani na shine kawo musu wannan taimako da da a yi, da za a yi shi zai hana su ma yin bara-bara.
Ka ji mana, na ce su samu doki ɗaya ɗaya, dawakai za su sai su aje. Manzo Allah ba da rakumi suka hau ba, aka doki sauran abin amanan talaka aka ba su ba. In dai rakumi kamata su kuma su hau zamanin ga domin a kiyaye kuɗin talaka da marayu, dole ne su hau da rakumi na su kuma su bar batu manyan motoci.
Yanzu Brother Fuad, ai zamanin raƙumi da doki ai ya wuce. An wuce. Yanzu jiragen sama ake hawa.
Ah, ka tuna wani ma ya ce, akwai wani mutum da ya wani sako. Wace Allah yake fata ya ba shi kuɗi ya sai ma Sheikh, ya sunan babban malamin Izala na Jos ne, sunan shi?
Sheikh Sani Yahaya Jingir.
Wai yana fata Allah ya ba shi arzikin kuɗi mai yawa ya sai mishi private jet. Ka gani? Yasa yanzu kuna so.
To, ka san akwai shugabannin wasu addinai da daga ana saya musu private jet, private jet.
To shi Sheikh Yahaya Me zai da private jet in an sai mishi?
To ka gani? Yawon da'awa, Brother Fuad, da'awa Ya samu sauƙi wajen da'awa. In dai tafi Nijar a matsatsin ya tafi mota.
Me ina sama haƙuri, sama haƙuri. Yanzu ga a shi Sheikh Yahaya Jingir yanzu ga ko kudancin Najeriya ka kai shi, Ibo yana jin Ibo. Balantana ce ya doki private jet na za shi India ya je yi me?
To
Me za shi yi?
India ai ba za a rasa wanda suke jin Turanci ko Larabci ba.
Ko ba ku so gaskiya o. A'a.
Zai musu.
Ba excuse ba ne. Kagan irin wannan ana focus a yi ma malami wani babban abu, a yi mishi wani alai. In malami kuma ya yi sakaci ya karɓi duka, yana karɓan wato hakkin talakawa ne. In ba kuwa na Malam Yahya Jingir da kuma sai mishi private jet, wani son wanga kuma kenan.
To yanzu Bro Fuad, kwanaki Sheikh Zakir Naik ya zo Najeriya. Zakir Naik yana jin Hausa ne?
A'a.
Baya jin Hausa.
A'a, shi situation shi nan daban ne. Ka san abin da ya sa? Shi ya zo Nigeria ya yi bayani wurin da. Abin da ya sa, domin yana command Turanci, number one. Number two, in ya zo Nigeria kuma yana target ne mutanen da yake ba musulmai ba. Ya ta ja da su domin ya fahimtar da su addini. Kaga akwai bambanci shanin da'awa na Sheikh Zakir Naik da kuma na wasu. Ba hadawa.
To Sheikh Sani Yahaya Jingir ma yana musuluntar da mutane daga Jos.
A'a, ba batun musulunta ne Sun ga ya tashi Sheikh Yahya Jingir ya sauko daga India.
wanda ba sa jin.
Me zai yi?
Zai yi da'awa da Turanci. Zai canja masu Hindu, masu bautan shanu.
Oh, shi kuma yana debate kenan, shi debate ne kenan.
A yi din ta ka ai abin kamawa take zai zama debater a Hindu.
A'a, na tambaye ka tun da ka ce shi ma zai yi. A shi an sai miki private jet sannan zai zama debater na kenan. Inda in jet ya zo, in jirgin saman ya zo aka siye mishi, sai zama debater, sai ta yawo yana debate. Mi ba da ba aikin shi ba ne, sai ta na ce wannan nan ba shi cikin wato focusing da ya kamata malami ya yi, ko a ce wa ana so ma malami sam ba shi ciki.
To ai
Eh?
Rafuwar abin da mutane suke fassarawa shine za ka ga wanda ma kaskancaccen mutum a cikin al'umma yana hawa mota mai tsada, yana hawa kaza, to ina ga shi malami masanin addini, me yasa ake cece kuce idan aka ga ya samu irin wannan ɗaukaka ɗin?
Ba na cece kuce ba ne. Malami ka yi sana'a ka sayi ma kanka, ko da jirgin sama ne, in kudinka ne ka yi ma kanka, ba laifi. Ka fahimta? Amma in dai ka bi kan addinin ka yi shine laifi.
Haka ne.
Amma kai da kanka kuɗin ka ne ka ce za ka sai ma kanka jirgin sama, waye sai zo ce wai me yasa ka sai ma kanka jirgin sama? Kudin ka ne fa. Kamar ni hakan ga ya sunan me nike, in na tashi yanzu nan wani abu na raina, in na doki mota za ni sai ma kaina ne, kuɗi na ne, ka gane?
Haka ne.
Amma in ya zo kan addini, ba ka bi kan addini ka je kana sai ma kanka wala baban, ko ka ce wai domin kana hidiman addini kana zaune kana fata wai wasu su sai maka private jet. Wannan na ci da addini ne. Shi yasa na ce ka ku zo ku kaba.
Saboda fari
Ina ji. Ina ji. Yanzu abinci marmarin da nake cin ga.
Su bari kenan?
Ban ji ba, sake magana.
Na ce ba da taimako ko kuma ke ba wa maluma. A bari kenan, a ba wa talakawa kenan, kana dinga ba wa maluma din?
Eh, ba da taimako a bar ba maluma, ja ba talaka straight. Wannan ka san ni position na kenan. 100%.
To amma su maluma din na
In kuɗin ya tafi hannun maluman nan. Malumman masu ci da addinin nan su wato aljannan kuɗi ne, bai san su. Ka fahimta ko? To aljannin kuɗi kuma yana kashe kuɗin da sauri. Ran kuɗi ya shiga ɗakin su bai fitowa. Sai sa kai ma malami kuɗi ka ce wai kuɗin talaka, malam kari ka je ka ba talakawan nan. Wannan nan kana cin hakkin talakawan ne, ba haka ake yi ba. Shi yanzu ga manzala sallallahu alaihi wasallam gidan shi fa, in aka tashi za a ba mutane talakawa taimako, ba wai ya ce gaban kowa Madina ko ta kawo kuɗi da za a ba talakawan nan nan gada abinci su nan gaba fa. Sam sabon nan suna tashi su kai ma junan su taimakon abinci ba da sun zo da shi wurin manzo Allah ba. Wani manzo Allah bai sani ba, wani kuma ma zai ji labari ne, wani sahabi ya doki abinci, ya doki kaza, ya kai ya ba wani.
Ka gane? Ba she ya ce wa ka mishi ba. To su kuma in dai sunna za a yi, ana bin da sunnan manzon Allah ne, ina wannan practice ya fito? Ina ya fito? Ina ya fito? Shi yanzu ga malami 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 ya doki ɗakin da ya kamata e ba ‘ya'yansa su samu su kwana da kyau, ya mai da shi wurin ɗakin da ake sa abincin talakawa, suna ta dafa suna ci.
Ban ƙi taka ba.
An sa mai, an sa kaza, an sa kai, an kawo can meat, nama da ke cikin sunan shi cans nan, an zo an zuba gidan shi kamar factory. Amma unguwan shi yunwa, yunwa da bara ke yi nan. Amma ya tattara abincin gidan wuri yana ta ci da matan shi suna ta katu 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 katu. Ina alheri wurin da? Yasa ni yanda kake so ka kare masu ci da addinin nan, gaskiya ka duba ka bari.
Aha, Brother, wannan magana naka haka ne, akwai maluman da gaskiya ba sa kwatanta adalci kwata-kwata. Ko da kayan talakawa ma aka ba su, Brother, da ka ga sun riƙe shi, maƙwabtansu daga gidan malamin zuwa maƙwabta za ka ga suna kuka da wannan malami ɗin wanda baya taimako kwata-kwata, daga shi sai 'ya'yan shi kawai, abin da ya sani kenan. Za ka ga mutum yana tafiya da babbar riga da ƙatoton ciki da sauransu, wanda dai akwai wanda halitta ne, akwai kuma wanda kowa ya san cewa ci da addinin ne ya kawo irin wannan al'amura ɗin. To Brother Fuad, akwai irin wannan categories na wayannan maluma ɗin.
Kasan, bari in gwada maka inda na san
Dai akwai kuma maluma ɗin wanda
Duba, in zan gwada maka inda na san wasu malaman ga shakiyai ne. Abin da yasa na ce shakiyai ne, duk wanda ke cin amanan talaka da marayu shakiyi ne. Ka gane ko? Domin yana play games ne. Wani lokacin nan abin da ke fito da bakin mutum, in kana so ka gane kaman yana taba shi, yana tausan abin nan, ya kamata ka process abin da kyau. Example, za ka gan cikin wani wannan malaman masu ci da addini ya zo ya saya ya ce wai shi jiya da safe an zo an doke shi, an kai shi hospital, amma ya rantse da Allah kuɗin da ake nema Ghana ma, malamai mu daga Ghana da malamanmu Najeriya duka da yaro ya samu na zance Najeriya kakku samani ba Ghana ciki o. Just kaga Ghana nan jihar ne in za a kwatanta da Najeriya, ka gane ko? Jihar ne.
Haka ne.
Domin mutanen da ke Ghana 32 million or so, amma Nigeria mutane aka spreading su ma sun cika West Africa. Shi yasa an ka gama da Nigeria, ka gama da West Africa kenan. Kaga kamar da nake magana, Brother Ibrahim, malaman ga da yawansu masu ci da addinin nan shakiyai ne. Da ya ce maka jiya da safe, zai ce jiya da safe an zo an doke shi, an kai shi hospital, ya je ga wani mara lafiya, amma da ya ga mara lafiyan na an ki duban shi, ya rantse da Allah ba domin wani kuɗi da yawa ba, domin wani $5 kawai, baban takaici ce fara kuka. Yana zaune da wannan ciwon nan sati 2 3 ke ga jama'a. Yanzu da ya je duba, an cewa ana neman $100 a mishi wani dabara aiki ko a mishi magani. Malamin she doki wayan shi ya ce, kun gani da zun gama an bugo mini aka ga mini. To in ka duba wayan malamin nan da ya dagan nan, wayan kawai man ka sai ka je ka samu $200. In malamin ya dame shi ne, ya kamata ya je sayar da wannan wayan nan ya je duba wannan mai ciwon nan. Ka fahimta ku? Ka gashi wayan da ka doki kake kara kake kuka kaman wani saboda $50, saboda $20, gashi na yana zo ne rai na Allah ana neman taimako. Malam, kukan da kake yi nan karya kake yi. Inda ya dame ka ne, wayan da ya karika hannunka nan da wayan da ran mutum, wanda ya fi?
Ran mutum.
To gashi wayanka na malam, ka je da shi yanzu na za ka karɓi a baka $100 nan. Shi ka je ka duba wannan mai jinya daga hospital ya samu lafiya. In dai malam kana yin saboda Allah ne, kana neman lada ne, me yasa da aka zaɓe wayanka fiye da ran mutum? Yasa wannan duka na zauna ina kallon su, dariya nake yi, don na san kaman suna play games ne tsakani da Allah. Domin abin in ya damu mutum, In ya dame shi inda ya yi maganan abin nan, sai dai ka ga ya cire arzikin shi ya je ya yi wannan abin nan. Ko a in bai da shi, abin da yake da shi wanda ya san kamar ya yi rayuwan shi ba da wannan abin gaba, to wannan abin nan ya je ya sayar da shi, ya doki kuɗin nan ya duba wannan talakan nan ya samu lafiya. Ba dai ya zo zauna kan mambar ana muna kukan karya, amma gashi nan malam baka yin your own part. Kai ka fi son kullum ka riƙa waya mai kyau mai tsada, kana ta ba da labarin mutanen da suke zane suke jinya, suke neman wani kuɗi, kankanin kuɗi su sai magani da shi. Malam, wayan kan nan ya zama haramu hannunka. Sadda shi ka sai ƙaramin waya, sadda shi ka sai ƙaramin waya ka duba wannan abin, amma ba su yi domin me? Ci daɗi ne. Brother Ibrahim, na gama da ku.
To, Rawad ai shi malami na al'umma ne, kuma in ya sai da wayansa, da ka samu irin wayannan wayan da yake dubawa asibitin suna da yawa, duk da je kamar yadda ka faɗa, in dai har ana maganar rai a hannun Allah ne, kuma almuslim akul muslim, kai ko ma ba musulmi ba, shi dai rai an ce ka taimake ta koya ne idan dai ana ganin mutum zai iya mutuwa, to kaga zai iya sai da wayansa ya nemi taimako ɗin.
suna yi Suna sayarwa.
To amma to akwai Brother Fuad wanda ai shi in aka yi abu wani ba sai ya fito cikin public an faɗa ba, amma dai majority ba a yi.
Duba, na taba Kalubalance na kalubalance wani malami kan wannan misali ga ka san abin da ya faɗi min?
Majority ba a yi.
Wai wayan shi nan akwai ababa cikin, yana da recordings daban-daban, ya je da shi bai san yadda zai cire ba, akwai fira, akwai hototuna da sauransu. Na ce kaga dukkan kada kake faɗi wannan yafi wato taimakon da za ka yi ma dan wanka wanda ka zo kana kuka game da shi, ka ce yana neman kuɗi magani kan mambar, kana ta kuka kuka, ka tuma ka faɗi ka yi kaza, duka ya kai. To in dai kana so ka gane malamin da yake abin ya taba shi gaskiya, to ya rasa abin da shi zai yi ya taimaka, sannan ya zo na wannan a zo a yi wannan taimakon da.
Taimako kan ai
Amma wanda ka gan bai rasa ba amma bai yi ba, zo na kuka ka kuɗi na mai ci da addini ne kawai.
To sukan zo mimbarin kenan su ce a kawo taimako ɗin, su da su kai. To kaga in aka kawo kenan ba za su kai ba, sai su cinye. To kaga duk wanda ya wannan kuma, Brother Fuad, haramun ne kaɗa. Ya ci da addini, ya ci da sunan wani marar lafiya.
Ba su son sana'a.
Kaga wannan haramun ne.
To
To amma mutum ya zo da kyakkyawan niyya ya nema ma wani taimako, ai akwai wanda muri a inda muke rayuwa nan, Brother Fuad, da aka sha mamaki wallahi. Mutum da ya zo ya ce, "Malam wana nema mun taimako, ina da jinya kaza, a malam wana nema mun taimako, kaza ya dame ni," za ka ji sun zo suna ta faɗa har su ba da lambobin wayansu. To kaga wannan yayi ne kyakkyawan niyya da niyyar taimako.
wannan yana da kyau in dai ka zo Ka zo aka nuna wato mai shi gashi na yana neman taimako, aka saka namban mai shi direct, to kai ka je ka yi bincikenka, in ka tabbatar gaskiya ne ka taimaka. That's how you do it. Amma kaka je ka bi malamin nan kamar da shi kamar mala'ikan wanda ke karɓan taimakon talakawa. Wasu malaman sun da kansu mala'iku masu karɓan taimakon talakawa, wanda yake in ba an zo an shiga nusu ba, ba san da ya kamata a bi da kuɗin nan. Kaga wannan kuma Allah bai yi su da wannan su wannan aiki ba, sun fuce makansu ci daɗi ne.
Gaskiya, gaskiya.
Ka gane? Shi yasa wani abu ne da yake a ya kamata su daina. Waya ko wani mutum ya zo yana cin mutunci Dr. Tauhidi da sauransu, to shi wannan mai shi na nemo shi a blocking shi fita nan. E, domin wannan magana da muke yi ba wani cin mutunci ciki, ba wani zagin wani malami ciki, ba wani abu haka ciki.
Babu cin mutunci ai. Ba ci mutuncin wani ba ai. Ba kama sunan wani da aka yi.
To wanda ka zo kana yi wannan abin, to kaga ba ka zo ka yi makanka adalci ba. Ba laifi, ba masu mi banin kana da inda ka disagree da shi ka yi magana, amma wani ka fito kiri-kiri ka zo kawai kana wani abu hakan ga ka gani she ka yi su da kana ta yi, kana ta nanatawa, kana ta nanatawa.
Gaskiya ba respect, ba girmamawa.
To kaga wannan na lokaci da kamar kana so ka zama kuda kenan. Kuda, ka san kuda, ba kudan da ke da bahushi kamar kudan da yake ya zo ya bayyana wuri mai tsafta, An kwaba ma wurin tulare, sai ka ji hwen hwen, kudan kuma ya zo. Me kake nema? Me kawo ka?
Wala me yake nema? Ba Kawo ka.
Ka gani? Sai ka je can can da kashin yake, tafi wurin mana. Amma nan ga Kibla FM, wuri mai kamshi ne, wuri mai tsafta ne, wurin na kamshi, tularen ya jiku ko'ina, sai ka zo kana hwen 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 hwen, mungun kuda. Mungun kuda. Ya koma can.
Haka ne. Brother Fuad, akwai maluma wanda suna organize ciyarwa, wato dafa abinci su raba wa mabiya ko a masallatai ko kuma gidan marayu.
No.
To su kuma wayannan idan aka tura musu kuɗi, shi ma Brother Fuad, akwai ayan tambaya, duk da ya bayyana wa mutane suna yi da kuɗin kansu ma.
A bai dace ba, bai dace ba. Bai dace ba, inda da kuɗin kanshi zai yi, fine. Amma inda ya zo ne ce zai ka karɓi kuɗin mutane, ya zo yana dafuwa yana rabawa, wannan nan a bai dace ba, domin yana cikin ci da addinin nan. In dai za ka yi wani abu haka nan, ko za yi wani abu haka nan, to ba mutum da ya za ka ba, shi ya zamana kaman wani ƙungiya ne zai yi, ya kuma target wato needy, waɗanda yake suna need help nan, waɗanda yake suna da jarabtan da ke hana su aiki, ka gane ko, ba su samu su sana domin jarabtan, ko dai a'a, wanda yake yana da iko ya yi aiki, ya yi sana'a, amma kila wani jarabta ya zo ya kawo aikin shi ya sanyi, kuma aka tabbatar kamar haka nan ne, ka gane ko. To wa'annan element nan duka sun cancance su ci amfani da wannan abin nan. Amma ba wanda kamar misali, wani lokaci akwai wata kanwa nan da ta tashi ta ce za ta yi alkhairi. Me za ki yi? Wasu sun buɗe wani ƙungiya, tana son ta raba ma mutane kayan wato da za su yi iftar da kuma sahur da shi. Na ce, "Oh, that's good." Kaga irin wani abu haka nan mutum ya ce maka zai yi, ba ka ce mishi "Don't do it." Ka gane? Baka in ka ce mai bishi kaka yi, ka zama shi dan kenan. To she na ce, eh, yana da kyau, amma yanzu ya kamata ki samu wanda za ki ba su wannan taimakon nan. Shikenan, sai ta ɗauki kayan abincin da mai, shinkafa, milk, wato ruwa, Lipton, shayi, abin da yake, bread, ya kiran shi dried powdered milk, ababen da yake Da kwai kuma, kwai kuma da ta ce kuma manya-manyan kwai ta siye su, ta gani katati, ta siye ɗewa.
Da kwai. Katati.
Katati kwai manya-manya, sai ta siye, ta kwashe da mota nan nan, ta aika aka yi wannan abin, ga hoto, ga kayan an sai. Ina za ji da shi? O gidan wani malami. Malamin nan yana nan daga wani unguwa Ghana, ana kan shi Mamobi, wuri yake yana wurin. Aka bi shi da kayan. Matan, wato matan da ke hidiman wannan kungiyan wanda suke volunteer da sauransu, ko da yake su kuma tana ba su taimako yadda su kuma za su je dai su taimaka abin. Da aka zo aka yi niyya da zo a doki malamin a je a rarraba abincin da kayan da za a ba talakawan. Kana ji na? Kuna ji ko?
Na'am.
Da aka zo za a doki malamin a je a rarraba kayan, don shi ma waya tafi wani. Domin kafin a kai mishi kayan, ni na ga mata kamar kar ta yadda, na ga mata kar ta yadda malami ne karɓi kayan ya aje gidan shi, ya ce kamar shi ya je yi. Kar ta yadda da wani abu haka nan.
A raba wa mutane.
Aha, to su yan kungiyan da kuma malamin su fita tare, sha jami a ji a raba matalakawan nan kai tsaye, domin su tabbatar kamar an raba matalakawan nan kayayyakin abinci. To da aka zo wurin kuma an dace kan haka nan. She ga malamin she ya sake ya ce wai a sun kai kayan, ya ce mishi kawai kiya musu su bar kayan nan, ya so jibi ya organize shi ya rarraba kayan. Kaji? Su kuma suka ce wai a ya kawo ya alkawali kamar za a fita ji a raba matalakawa ne. To me yasa kuma yanzu zai ce a bar kayan nan, jibi an je a raba kayan? Malam, ni da nike maganan gani aka kira aka ga mini situation na. Na insist kamar wannan wato matasan nan kuma yaran matan da yake Suna da wato ƙoƙarin hidima su rarraba kayan na yadda ya kamata. Na ce ya kamata da shi da su su fita su je su yi wannan aikin nan, domin kungiyan nan da ta kafa nan da kudinta take komi da komai, ta san kamar ta yi aikin kirki kuma ya shiga hannun mutane. Gashi nan abin da muke gudu, ka fara bari abin ya zama matsala yanzu, wa bar maka kaya, kayan da yake ko shago ɗaya manya-manya an ya buɗe da kayan nan, ka ce a bari maka kai gidan. To ya ce ya kamata bar mishi wuri ya zafi ma ya ana ce shi bai da gaskiya ne. Na ce a'a, yi musu adalci domin su kuma su samu wani yaƙini, su samu wani kwanciyar hankali kamar mutanen da suka talakawan nan da suke jin zafi su taimaka musu nan, kayan ya shiga musu, sun ci, sun karɓi, sun yi murna, sun yi murmushi, sun gani a ba abin da ke da bar mu da wato yake da ban sha'awa kamar me ka yi ma wani alheri wanda ke cikin damuwa, ka yi mata alheri ko ka mici alheri, me shi murmushi, kana feel good, kana feel very good.
Kayan ya shiga
To gashi malam ka haja kayan da ka ci bar A taƙaice she wuri ya zo yanzu ya za yi, malam ya ce a bar mishi kayan shi, aka kwashe kayan za a koma da shi.
Haka ne.
Malami ya yi rigima, ya rigima, she na ce to ku dai ku yi haƙuri a bar mishi wani kila fawo kila ranan Laruban ko ranan Alhamis ko Juma'a nan da ya faɗi, kila ranan nan kuma ko wanda kuma ya san su da suke buƙata da za ba. Shi yasa mu dai ba shi da benefit of the doubt, amma ina shakka kamar karya ne. Amma mu ba shi da benefit of the doubt. To she na ce musu su doki kayan nan 70% kayan nan, bi ma'ana kowane 10 su cire 7, kowane 10 su cire 7, su koma da 70% na su shiga cikin unguwa inda yake ka buɗe idanunka ka gan talaka ka santa, ka san shi, ka gan mai nema ka sani, ka san su, in ka gan tsohuwa dattijo mai buƙata ka san shi, kana gani, ku je ku gan su, ku ba su ba da wani kwankwanto ba, ba da wani kwankwanto ba, ku ba su kayan nan, a ba kowa ya te ya je ya yi abin da zai da shi. Sannan 30% nan, malami ne ka yi ƙoƙari ka raba ranar da ka ce ka raba nan, ka kawo muna evidence, hujja kamar ka raba kayan nan. Malamin ya ce ya yarda an yi haka nan, ya alkawali. Muna nan muna na ka ce mini wai ranar nan ya kai, amma malamin nan an kira shi bi doka. Na ce mishi, malam, wai eh, don girman Allah ka nemo wannan evidence nan, ka ba wannan bauyan Allah nan ta ganta shaida kamar abin nan an yi shi yadda ya kamata, ba tana wahalan banza ba ne, kaka kara mata gwiwa. Ka fahimta? Malam ya ce yayi. Na ce malam, talakawa ka faɗi fa, wanda yake ko wanda suke da jarabta da ba su sana'a su za ba. Ya ce ya ji. Malam, muna nan she mutumin ka ya ce wai an raba kayan an kare, alhamdulillah, wani addiyoyi kare kare. Na ce mishi malam, ba wannan za yi ba, kawo abin ka tura a gani. Wai Wai ba ka da ni ba.
Ba evidence.
Na ce a ba batun yadda ba ne, batun ana neman yaƙini ne, tabbas ka kawo. Shi malam ya turo wasu hotuna, hotunan da ya turo shi na kama kai na kara, na ce inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Na yi kara, wato ya sunan mutane da suke Nigeria, zan kwatanci ne, mutanen da suke Delta da suka doki makamai suke kawo rashin zaman lafiya da daga Delta da ka gane su. Wasu katatin da ba su to irin su je samu wasu macho sunguwa ya sa musu kaya nusu aka yi hotuna, wani ma ga ce ni wuya ci kato kamar wani kare ya musu hotuna. Wallahi ya turo wa gashi na raba abin nan. Na ce mishi kaman ah, mun ganga dai ba su aka yi zance su ba, mun ganga da ka turan ka duka.
Wannan ba talakawa ba ne.
Ba talakawa ba ne, kuma suna da lafiyan jikinsu da ya kamata su je su yi sana'a. Mu mu doki nauyi wanda suke da need, ka gane, suke da need, jarabta ya hana su zuwa nema, sai mu mu doki nauyinsu. Amma abin da ka yi ga dai ba daidai ba ne. She na tura ma bauya Allah nan, ashe kafin tura masa shi ma tura ta kira ni da kara ta ga ya tuce mu, duba mutanen da ya turo, ta ce wai da biyun na ma duba shi, duba duba an nushi kamar Arnold Schwarzenegger, duba shi, wato haka duba, wato ran ta ya bata ita disturb.
Na gama malamin nan kamar ku kuna cikin abin da ya sa muke cewa a bar kai abu ana sa hannun kunna.
Kaga ya kashe mata gwiwa.
Shi ya sake bakin shi wa abin da ke cikin ne, wannan mutanen da suka karɓi sun zo su karɓi su kai ma wasu ne. Ji inda zai bi kuma zo. Yasa wanda aka gansu kan hoton nan, gaskiya ne magana da na ma an kai ma wancan nan ne.
To ai
Na ce ka turo farko ka ce su aka ba
Su wayancan ɗin makafi ne ko guragu ne?
Malam, Ba gaske cikin shanin nan ka zo ka zuba irin wanga hakkin talakawa annu wani wai malami ne shi raba musu. Malaman nan 99% su sun canje hakkin nan. Simple, ba wani zagi ba ne, ba cin mutuncin wannan mutane ba ne, su yi sana'a. In kana son ka tabbatar wanda zai yi aikin nan ma tsakanin shi da Allah, neme malami wanda yake rikakke, wanda bai wasa da sana'a, ka sa shi ya yi. To shi ma ya kusa yi maka adalci domin yana da nashi. Ka fahimta?
Zai ma sa nashi, zai iya sa nashi ma a ciki ne.
Exactly, zai kara ma nashi ma ci yi bai buƙata kaka kawo ce wai zai ci, domin gidan shi yana ci, yana ciyarwa.
Ya fi ƙarfin wannan.
Yana ci, yana ciyarwa. Amma doki abu a jiya sa hannu wani malamin da yake kasan shi 24/7 kan Facebook yake ta yawo, yake ci a sa kuɗi cikin bank account, a sa kuɗi kullum kenan. Shi kawai naka ɓaci madubi wanda ya sa idanun shi yake gane lungu-lungu masu neman da suke. Kai dai baka sani ba, danginka da suke Nigeria da Ghana ba su sani ba, dangin da ke Niger suke Cameroon su ba su sani ba, sai ya zo wurin shi. Kaga James ne. Shi yasa ba muna wannan magana muna yin shi ne tsakani da Allah Azza wa Jal, domin me a ta channel taimako ana ba talakawa directly, sannan kuma Su exactly, sannan kuma masu ci da addini kuma a ta buga musu gongo domin su bari.
Wasu suna ɓata wasu. Su bari.
Su bari. Shi ne
Kuma talakawa ma mutane su gane su, inda aka ba da kuɗinka ka samu wa da ka bayar.
Ka samu wani
Kar ka ba mu wanda zai je ya ƙara ɗinka babbar riga kai ka zo da kyakkyawan niyya.
Akwai wani bawan Allah da Na nike da wani a wato intention mu yi mishi wani abu, mu kara yi mishi. Za mu ce wani yana bakin hanya da ka gan shi gurgu ne, ka tuna da bawan Allah nan?
Eh, gurgu mai facin nan.
Gurgu ne, Kafafuwan shi guda biyun duka ba kyau, bai da kafan dama, bai da na hagu.
Sosai ma. Wala duk bai da kafafu.
Daga kafin duka sun mutu, suna nan gurgu ne. Za ka gan zafin da ake yi daga Najeriya, bawan Allah nan yana barin iyalin shi daga gida, gwiwan shi yake tafiya da shi tun gidan shi ya zo wurin aiki baki anya. Ana zafi, ya doki wato ka kawo motan ka cire maka wheels nan, ya zo ya gyara maka, ya cire Wato yana aikin shi ne tsakanin shi da Allah, ya samu ya biya bukatan shi, ya biya ma iyalin shi buƙata.
Wallahi ya zo. Wallahi. Ya cire taya, ya gyara. Tsakanin shi da Allah.
Amma ka ganga wani kafafuwan shi guda biyu solid, bai yin wannan abin nan. Ta yaya za a ce kamar wanga alhairi ne kuma a ce wa shiru? Dole ne mu ta magana. Kuma wannan bawan Allah nan ya ce yana neman wani compressor, ka tuna wannan lokaci ko? Wai yana neman compressor.
Yes, wallahi.
To.
Yana nan har yanzu kuma yana aikinsa, yana fama da Jarabta.
wannan compressor nan. Brother Ibrahim, na sa ka duba mini daga Bauchin nan, mu nemo compressor nan, mu je mu kai mishi.
To, Insha Allah.
Kuma muna faɗi wani ba wai wani wanga ba ne, domin wannan minute ne, wani abu ne kankanin da yake mu muna zaman mu muna good, amma ba mu good to wato mutanen da yake suna zaman kashe wando, ko wanda zai maka magana kan wato WhatsApp ya ce wai kaji za ka yi ma wani alkhairi, a shi kuma ga abin da ke damu shi makaryaci, shi kuma kaza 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 kaza.
Za a
Ba mu so wannan abin nan. Shi wanda muke magana shi
To ai brother Fuad, wanda muka musu alkhairi ma, wanda ka musu alkhairi ma ba mutum ɗaya ba, akwai su suna nan da yawa masu irin wannan. Yanzu ga mechanic, ka tuna mechanic mai kafa ɗayan nan mai sauke injin.
Mun tuna, na tuna da su, na tuna da su.
To ka gani, mu ma an ka masa alkhairi sosai ma.
Aikinmu ne Aikinmu ne, amma mu muna son mutane wanda yake suna effort.
Ga mata wanda
Ga mutanenmu da suke wato aikin sikiri cikin daji.
Mazan kwaila sukarin nan factory kuma an musu ai.
To ka gani? Ce ta
Ga wannan yaro Haidar mai aikin sana'a.
Oh, yaro mu Allah kiyaye mu da shi.
Yaron nan. To kaga duk suna nan, ga suna.
Eh, Allah kiyaye mu da shi. That's what we're talking about.
Suna nan da yawa.
Shine kuma shi wannan gurgun nan.
Ga wannan tsoho.
Ga tsohon nan, ga sunan dai. Kaga Brother Ibrahim, shi wannan gurgun da muke magana shi, wanda kafafuwa guda biyun duka ba abin da suke yi.
Ga sunan dai. Duk babu kafafu.
Ba kafa. Shi wannan ba shi ya zo yana neman wani taimako ba fa. A'a, Ni ne na sa Brother Ibrahim ya shiga gari mu yi magana da irin wannan mutane kamar shi wanda ba su zama cin wando, suke ƙoƙari domin me su samu rufasirinsu. She mu je mu duba abin da suke ciki. In Allah ya ba mu dama mu musu wani taimako kadan. Ni na sa ka ka je ka yi mini wannan abin.
Haka ne.
Ko ƙarya nake yi?
Sosai. Wallahi haka ne,
Ba shi ya zo yana yawo yana kara yana
Kuma har yanzu yana wurin sana'arsa yanzu, garin da yake da bakin wurinsa, in ka je har gobe za a gan shi a wannan wuri din.
Za mu koma
wurin na zungur gada a birnin yau.
Brother Ibrahim, kamar da na faɗi maka ya cikin abin da muke ƙoƙari mu wangan shi kadan da muka mishi, wanda muka ce mun bashi kuma wani neman compressor. To compressor nan Insha Allah da within the next week ga na yi za mu yanda za a yi shiga hannunka ka tafi ga kanan kuma wanda kuka saurari kuma ku ga yanda ake yi.
Eh, compressor, yes.
Za mu je mu bashi direct.
Za su ga yanda ke aiki.
Za mu je mu bashi ne direct, ba za mu je mu ba wani malami a ce je bashi ba. Ku ga yanda ake yi. Ba wani malami za ka je ka bashi ka ce je ba. Wangan mutanen ga irin wannan baban nan suna da yawa fawo. Suna da yawa. Daga Ghana ka gansu, daga Nigeria ka gansu, daga Benin ka gansu, daga Niger ka gansu, Senegal ka gansu, Cameroon ka gansu. In za ka taimaka musu, do it direct. Kaka je ka ba wani malami. So ranan nan da za ka je wurin kuma, ko kiran shi ma ba mu kiran shi, za mu tafi ne direct. Ba mu ma kiran shi.
Direct da mu je. Ba za mu gaya masa ba.
Ba za mu gaya masa ba.
Za mu je ne.
Za mu je ne direct, yana Gashi nan mu ce wani to gashi nan.
wurin za su gan shi.
Insha Allah nan Qibla FM mun zo mun gwada muku, kuma muna gwada muku ne domin ku gane kaman yanda ake abin, kana yin shi ne direct. Ya fita wurin ka ya je wurin mai shi direct. Ba wani malamin da za mu je da shi wurin shi mu ce malam je ka ba muna wannan gurgu da bakin hanya muka gan shi, mun gan jarabtan da Allah ya mishi, mun gan ƙoƙarin da yake yi, mun gan kuma yanda dun da jarabtan nan yanda yake fama kar ya zauna haka nan.
Yana da mata, yana da yara, ciyar da su.
Yana da mata, yana da 'ya'yan shi Da cikin wannan abin kuma yake samu yake ci, yake ciyar da su. To irin wannan mutane na mutane na kenan, Brother Ibrahim, mutane na kenan. Ban gan sun getare sun daki kuɗi ko da wani abu ne ce na ba wani malami, wai kai ya ka san ka kana yin, je ka yi, get out of here, malam, je ka nemi aiki ka yi, ka bar ci da addini. Brother Ibrahim, yi mana magana ta ƙarshe musallama da mutan duniya.
Na. To gaskiya ne, Brother Fuad, wato
Na'am.
Wasu mun ji tarihi tun daga kan wato shi fiyayyen halitta, sahabbai, kowa yana da sana'a, annabawan nan suna da sana'an da suke yi. Kuma a wannan zamani din har baka da sana'a to dole ne zaka zamto dan maula, da aka ga fari nan amma ka juya shi ya zama baki. To daɗin ta ma yanzu shine mutum ko bai yi dan Allah ba zai yi dan mutane. Dan yanzu mutane ma ba sun fara fitowa suna nuni da cewa malam wane bai da sana'a, malam wane na gwamnati ne, su ne masu sa a yi masu 'yan siyasa kaza da sauransu. To kaga yanzu dole ne mutane su tashi, especially marasa sana'a nan, su nemi sana'a, ko noma ne ko mutum ya je ya nemi wani sana'an hannu domin ya rufa wa kansa mutunci. To shine fatan mu kenan. Su kuma masu niyan taimako, kar na banzan su ɓata na gari. In dai har kar ka nemi wani malami wanda ka tabbatar ba zai ci dukiyan kan ba, ka bashi, kar ya zamto kuma akwai mabukata, gudun kar a ci dukiyan kan ya zamto baka bayar da wannan taimakon ba. Masu taimakon kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan shine magana ta ta ƙarshe, Brother Fuad, na gode.
Awesome. Suna na Fuad Umar from Qibla FM cikin ƙasar mu United States of America. Muna fata dukan ku have a good night. Na ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.